Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyo. Cikin labaran namu na yau za ku ji kamar yadda a satin da ya gabata ne aka gudanar da kokawa na ƙarshe, wato final, wanda aka gudanar a jihar ta Doso, inda kuma aka samu zakaran gwajin dafi wanda shine sarkin kokawa na bana, wato Abba Ibrahim, inda ya ziyarci fadan shugaban ƙasa, wato fadan shugaban majalisar ceton ƙasa, General Abdurrahman Tchiani, inda ya samu rakiyan ɗan galadiman Sakadire na jihar Dosso, wato Abba Isaka Isaka, ɗan kimanin shekara 34, wanda suka je fadan shugaban ƙasa domin ganawa da shugaban ƙasa. Abba Ibrahim matashi ne ɗan kimanin shekara 28, wanda shine sarkin kokawa na bana a ƙasar ta Nijar. Wannan ganawa ya samu halartar mabambanta mutane, inda a wannan fada an samu halartar shugaban kokawa na ƙasa, sai kuma ministan wasanni da motsa jiki, shi ma ya halarci wannan ganawa, inda shugaba Abdurrahman Tchiani ya gabatar da cewa ya ji daɗin yadda aka gudanar da wannan wasan kokawa da kuma yadda dama wannan wasa an shirya ta ne domin sada zumunci tsakanin al'umma da suke faɗin ƙasar. Ya bayyana cewa ya gode ma al'umma tun daga wanda suka shirya wasan na kokawa ya zuwa ga wanda duk suka halarta a matsayin baƙi na cikin gida da kuma na ƙasashen waje. Ya kuma yi wa godiya ga al'umman jihar Dosso, inda aka yi wasan nan lafiya aka ƙare lafiya a cikin kwanaki 10 ana fafata wannan wasa. Ya yaba ma waɗanda suka shirya wasan matuƙa. Ya kuma yaba musu ta yadda aka samu zaman lafiya, ba a samu hatsaniya ba, inda a kamar yadda kowa ya sani ne, a jihar ta Dosso dai aka gudanar da wannan wasan kokawa, kuma daga ƙarshe dai jihar ta Dosso ita ta faɗi wannan wasa, inda kuma a tun can baya ita ce jiha wacce ɗan wasanta yake lashe wannan wasa. Wannan ɗan wasa karon shi ne na farko da ya fara samun wannan kambin gasa na sarkin kokawa na bana. Ya ce wannan takobi dai da aka samu, duk dai kokawan da ake yi, duk in dai an ci wannan takobi, to 'yan Nijar ne dai ya ci. Ɗan Nijar kuma ɗan uwan ɗan Nijar ne, babu wani abun da zai raba su. Ya ce duk abun ɗaya ne. Wannan abun suna shirya shi ne domin sada zumunci da annashuwa da sanya fara'a a zukatan mutane da fuskan mutane da sauran amfanunnuka da ake samu a ƙarƙashin wannan gasa da ake gudanarwa. Wannan dai gasa an gudanar da shi ne karo na 45, inda a shekara mai zuwa za a gudanar da ita a jihar.
A birnin na Tawa, inda shekara mai zuwa za a gudanar da shi a birnin Tawa, wato karo na 46. Shi kuma Abba Ibrahim ya nuna godiyarsa ga Allah da ya kai shi wannan matsayi, kuma gashi ya zo gaban mai ƙasa, wato shugaban ƙasa. Wannan babban nasara ne a tarihi.